Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Masu shirin mata a yau sun garzaya Hizba neman ɗauki. Waƙar Rarara ta Arewa na godiya cin zarafin 'yan Arewa ne daga masu faɗar ra'ayoyinsu. Wata waƙa da Rarara ya saki bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gama rabon ministoci mai taken Arewa na godiya, tana samun suka daga 'yan Arewa da ke korafin ya arbakin ya ci musu albasa.
Arewa na godiya.
Arewa na godiya.
Farko da Kashim Shettima muke gwaji.
Godiya.
Bai zu president da ya fi kanin miji.
Godiya.
Yana yanzu ya sai ku ce zakaran.
Godiya.
Malam Nuhu Adamawa Arewa ce.
Godiya.
Shugaba na fatan mu ma na Arewa ne.
Godiya.
Gandujan Kano in ka kunga Arewa na.
Godiya.
Sakatare na gwamnati ma na Arewa na.
Godiya.
Tilas batun jaja.
Masu korafin na ganin ta ya za a yi wannan yanayin na tsadar rayuwa, mutane na mutuwa, komai ya yi tsada, amma wanda ya ce ta da kai shi da iyalinsa ya ce kowa ma a wadace yake, har ma yana godiya, wani gurin ya ce suna dariya.
Arewa na godiya.
Arewa na godiya.
Farko da Kashim Shettima muke gwaji.
Godiya.
Bai zu president da ya fi kanin miji.
Godiya.
Yana yanzu ya sai ku ce zakaran.
Godiya.
Malam Nuhu Adamawa Arewa.
Arewa na godiya. Arewa na godiya. To me yasa muke godiya? Saboda yanzu muna siyan buhun masara 50,000 da wani abu. Muna siyan mai a gidan mai dubu ai 700 da wani abu. To ni dai godiyar da zan wa Tinubu ƙwaya ɗaya ne, shine naji ya ce insha Allah duk tsadan mai a Najeriya ba zai taɓa bari mai ya wuce 150 ba. Ai 1500 ba. Ya ce duk tsadan mai ba zai taɓa barin mai ya wuce 1500 ba lita ɗaya. Rara kuma ya ce Arewa na godiya. Ya ari bakinmu ya ci albasa. To ba damuwa, Allah ya sa mu dace. Yan Arewa, a comment section nake so in ji godiya kuke yi ne ko kuma kuna tsinuwa ne?
Isa ka ɗauka kiɗan na godiya.
Arewa na
Bola Tinubu Arewa na godiya.
Tinubu na
Ɗaukacin yankin na dariya.
Arewa na godiya.
Arewa na godiya.
Tinubu na
Mai zubarin namu sai godiya. Kashim Shettima muna ta yin godiya.
Kun san me yasa na sa muku wannan waƙar? Saboda shi mawaƙin ya ce Arewa. Wato duk sanda ka ce Arewa, kana magana ne akan jihohi 19 da suke arewacin Najeriya. Sanda ka ce ɗaukacin yanki kuma, kana magana ne akan mutane irinmu irinmu da muke zaune a wannan yankin. Su ne suke godiya kan wayannan naɗe-naɗe da aka yi na mukamai da APC ta bayar na ministoci. Bacin kuma ministoci, mutane suna godewa ko kuma suna yabawa ga gwamnati. To abin da nake so in faɗa a nan shine, magana ta gaskiya, irin wayannan abubuwan ba abubuwan wasa bane ba. Wallahi duk lamarin da ya kai mutane suna mutuwa a cikinsa, mutane suna rasa rayukansu, mutane suna shiga masifa, abinci yana zama, yanzu har an fara comedy da harkar yunwa a arewacin Najeriya, ana magana rogo, ana magana garin rogo, ana magana abu. Wallahi tallahi ba abun wasa bane wannan. A daidai wannan lokacin kake fitowa kake cewa wai wayannan mutanen suna godiya, bayan kuma ka san irin wayannan message din naka su ne suke zuwa kunnuwan wayannan shugabannin. Kullun gani suke suna yin daidai, abin da suke ma kamar yana isowa ga talaka, kamar talaka yana mora. Maimakon a ce ku ne kuke zuwa ku zaunar da su, tunda ku kuka tallata su, ku kuka faɗi cewar za su yi wa mutane alheri, za su zama alkhairi ga mutane, amma kuma maimakon ku je ku zauna da su ku dinga gaya musu halin da kuka sani tabbas mutane suna ciki na matsi, ku yi waƙar ko kuma ku je ku same su, a'a, sai dai ku zo kuna gaya musu cewar Arewa suna godiya. Ma'ana kun zo kun tabbatar da wani abu na alkhairi, kuma kuna tabbatar musu da cewa aikinsu yana kyau, su ci gaba da yin wannan abin da suke. Wallahi tallahi wannan cin amana ce ta mutane, kuma wallahi ba abun wasa bane ba. In wasu ba za su gaya muku gaskiya ba, wallahi tallahi sai mun gaya muku gaskiya. Idan za ku yi magana akan kanku cewar ku kun samu abin da kuke so, kun ji daɗin abin da suka yi muku, kuna godiya, ba mu hana ku ba. Ku da su abokanai ne, aminai ne, in ma ya kuke, wannan matsalar ku ce. Amma ku tsaya ku daina cewa mutane suna abu kaza bayan ba haka bane ba. Ni dai bana godiya, ban sani ba ko kai ko ke da kuke kallon wannan bidiyon kuna godiya da wannan yanayin da ake ciki. Kayan abinci suna tashi.
Matsalar tsaro tana ta'azzara a wasu yankunan, sannan ga abubuwa na rayuwa da suke fin ƙarfin mutane. Ilimi ya ƙwace daga hannun talaka, komawa makaranta kaɗai a universities, ɗalibai, kowace jami'a ka je ka bincika, abubuwa suna ta tafiya wasu hanyoyin, amma a daidai lokacin kuke zuwa kuna gaya wa irin mutanen nan kuna godiya, ma'ana mutane ɗaukacin yankin ma yana godiya. Wallahi tallahi wannan cin amana ce, kuma in ba ku tsaya kun duba ba, wallahi kuka je lahira sai Allah ya tambaye ku akan irin wannan abun. Ba komai ake wasa da shi ba. Wannan abun ya wuce abun wasa ko ya wuce harkar neman kuɗi. Ku zo ku gaya wa mutane gaskiya, ko yadda kuka tsaya kuka tallata wa mutane, ko ga abu ya fara tafiya wani hanyar, ku fito ku ƙara gaya wa mutane cewa ba kwa tare da wayannan tafiya, ko kuma ga wasu plan da kuke da su a ƙasa, ko wani abu da zai kwantar da mutane hankali. Ba wai ku fito ku nuna wai kowa is comfortable ba. Nobody is comfortable.
Tinubu, Arewa na godiya.
Tinubu na
Daukacin yankin na dariya.
Arewa na godiya.
Arewa na godiya.
Tinubu na godiya.
Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da wannan lokacin. We cannot keep quiet about this. Komai ana yi muna sharewa, but amma wannan abin Arewa aka taɓa, kuma abin da ya taɓa Arewa ya taɓa mu. A matsayina na shugaban ƙungiyar matasan Arewa a yau, wato Arewa Today Award CEO. So zai yiwu wani mawaƙi ya fito daga cikin mawaƙanmu na Arewa ya fito yana amfani da muryarmu a matsayin cewa wai muna godiya, mu 'yan Arewa muna godiya da abin da gwamnati ta mana. Me Arewa, me gwamnati ta ma Arewa? Mu gina, kuna kallon da mutanenmu, 'yan uwanmu, yunwa da ke kashe su, suna cikin wani hali, ana cikin damuwa, Arewa tana cikin matsaloli. Kawai ka fito kana cewa wani Arewa wai muna godiya, muna godiya for what? Me aka mana? In dai an ma kai ka ji daɗi, fine, kawai kana godiya, good and fine. Amma mu har yanzu gwamnati bata mana wani abu wanda mu za mu fito mu ce muna godiya ba. Wannan gwamnatin mai ci a yanzu ta mana wani abin da za mu yi godiya? Babu shi.
A rayuwata shekara na 62 ban taba ganin an sai garin tuwo naira dubu. Ta dame mu, taliya ₦500. Dan Allah dan Annabi muna kai kukanmu ga mai girma, ya sunan shi, shugaban kasan Tinubu. Muna kai kuka gurin Tinubu ya taimaka mana, ya dubi girman Rigasa. Muna cikin wahala, muna cikin wahala, muna cikin tashin hankali. Ciwo ciwo ya dame mu, ba kuɗin magani, ba abin da za mu ci, mazajen mu ba aikin yi, 'ya'yan mu ba aikin yi. In sun taba a kama su a musu cin mutunci. Dan Allah dan Annabi a taimaka mana, a ba mu 'ya'yan mu aikin yi da suke taimaka.
Abinci ya tsada yanzu, kwanan yaushe mu da tuwo daddawa.
Hali yunwa na kashe mutane, mutane suna kwana ba su ci ba. An ɗauki yunwa yanzu ana comedy da ita, amma ku fito kuna wa mutane wani wai a matsayin ku na wa'inda kuke da murya a Arewa, abin da ya kamata ku yi kenan? Ai ba abin da ya kamata ku yi kenan ba. Saboda haka yanzu an daina yi mai shiru, an daina, ba wani wanda zai ƙara fitowa ya mana katsalanda a cikin abubuwan mu mai shiru mu ƙyale shi. Ba wannan abu. In ku ba ku san halin da mutane, al'ummar mu suke ciki ba mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata? Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu, duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin, opposite da Marazen, jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road, opposite Sahad Store, cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marché de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.
A ƙarshe dai, matan da ke gabatar da shirin Mata a Yau sun garzaya hukumar Hizba don neman kariya daga irin daren mikiyar da malamai ke musu kan abin da suka bayyana cewa sabil da baka ne ɗaya daga cikinsu ta yi, ta faɗa abin da ya tada ƙurar, kuma sun tabbatar da duk manufofin da ake jingina musu cewa suna yin shirin da su ba gaskiya ba ne. Ɗaya daga cikin malaman da ya zazzafa raddi ga matan, Sheikh Adam Abdallah, ya yi ƙarin haske kan zaman da ya gudana a ofishin Hizba, inda ya bayyana jin daɗinsa kan yadda suka amshi kuskurensu.
Kun san yau mun haɗu da wannan masu shirin na Mata a Yau. Sun je wajen Daura, Allah ya musu rahama. Suka ce su wallahi ba su da wata manufa mummuna. Masu shirin Mata a Yau. Mun zauna da su, daga ni ga su muka zauna. Suka ce wallahi malam, hankalin mu ya tashi, mun kasa ci, mun kasa sha, ƴan uwanmu ma hankalinsu ya tashi. Saboda mu ba ma nufin wannan abin da suke kallo. To ko da ba kwa nufin haka, abin da ya burge ni da ku shine sun ce wallahi kuskure suka yi, sun kuma gamsu sun yi kuskure. To Allah ya yafe muku kuskuren da kuka yi. Saboda faɗin Allah, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Sannan kullu bani adama khata, amma mafi alkhairin wanda ya kuskure shine yayi me? To wa'annan matan sun zo sun samu Malam Daurawa, gani ga Malam Daurawa ga su, sun ce sun tuba, sun kuma gamsu sun yi kuskure, kuma ba za su ƙara ba. Sannan sun ce za su dinga tuntubar malamai a abubuwan da suke yi din, inda za kafin su yi wani abun za su yi tuntuba, inda kuskure a gyara musu. Sun yi kyan kai ko ba su kyan kai ba? Muna roƙon Allah ya yafe musu kurkurakuransu, Allah ya musu albarka, Allah ya gyara bayansu da gabansu, Allah ya sa su yi amfani da wannan kafar. Wato ita Arewa 24 ne, mu a gurinmu muna da question mark a kanta. Shi gidan tibin muna da question mark a kansa, amma babu laifi in dai musulmi zai shiga ya kai gyara, ba ya musu aikin da ake buƙata don a rusa tarbiyya ba. An gane ko? Yawwa, kaga ai akwai wacce sai daga baya ake gaya mun, ita ta ce wai abin da yake damunta auren Bahaushe a yanda aka faɗa shine wai auren Bahaushe master and slave ne, wai master and slave, cewa wai miji da mata wai kamar oga ne da bawa da baiwa. Shi miji kullun shine oga, mata ita ce baiwa. Tsakani da Allah haka ne? Wannan ba haka yake ba, ba haka yake ba. In kina so ki ga master and slave, je ki kudu cikin arna ki gani ko inyamurai, a nan ne za ki ga master and slave. Amma Bahaushe a aurensa, ita matar ita ce master, mijin shine slave. Ko ba haka ba ne ba? Kina kwance a baki ci, a baki sha, a baki sutura, a baki kulawa, ko ba haka ba ne ba? Kuma ki iya shege. Wallahi in kana neman, Allah mun tuba, ba duka ba, ba duka ba, ba duka ba, amma in kana neman wanda a abubuwa da yawa su ne koma baya, su ne 'ya'yan Hausawa, na rantsi da Allah. Amma matan wayancan ƙabilun, har da wacce za ta je ta kankare ko ta yi noma a gona, wata ta wuni wajen sai da abinci, kuma haka ita za ta kawo mijin kuɗin da zai sha giya kuma ita keta. Ko ba haka ba ne ba? Amma mu a nan haka yake? Wallahi ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Kuma babban abin tsoron shine a yanda mata a wannan zamanin namu suka lalace, a yanda mata a wannan zamanin mu suke cikin rikicin ƙwaƙwalwa da tagayyurat, aka zo aka ɗora su akan fikira irin wannan, to ai za a rusa abubuwa da yawa. Amma dai almuhim, addu'a da muka daɗin da muka ji shine idan ɗan adam ya kuskure aka nabbahar da shi kuskurensa, ya kuma samu gamsuwa a ransa cewa eh, shi ma daga baya ya gano, to shikenan, alhamdulillah. Shubuhar da suka samu shine wasu ana wayannan matan suna ganin cewa suna kafa hujja da cewa ai Annabi shine yake zuwa ɗakin matansa ya gaishe su. To duk wanda ya gaya muku haka, shi ma bai fahimci daidai wannan gabar ba. Kuma suna ɗaukan wani karatu ne, wani clip na Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya masa rahama, da yake faɗar wannan. Ba wannan manufar ko wannan makasudin Malam Aminu Ibrahim Daurawa yake so ya koyar da ku ba.
Bari ku ji shi wannan hadisin, hadisi ne ko da zuwa kai cikin Bukhari da littattafai, hadisin aka cewa ya tafaqqadul ahwal, annabi zuwa yake ya tambayi ya matansa suke. Shi annabi bai da tiraka, ma'ana ba tiraka ce da shi shine matansa ne suke tasowa su zo yake ba. Kowace mace in kwananta ya zo ɗakin ta yake tafiya ya kwana a ɗakin. Shi sa idan ya kwana a wannan ɗakin, idan ya tashi da safe a mazauninsa na shugaba kuma annabi, to sai ya zagaye ɗakin matan kowace ya ji yaya ta kwana. Ya tafakkadan ahwal, yana binkitar ke ya kike, kaifa tikum. Ina ba ta fahimci wannan. To wannan aka ɗauko aka yi kiyasansa, zagayawa yake. Mu kuma al'adar mu ta Bahaushe, idan mutum ya tara mata da yawa, me yake yi? Tiraka yake. Sai dai ke ki taso ki zo ne inda yake ki gaishe shi, in ma biki zo ba ruwanki sai kira wata, ke kika yi wa kanki, ko ba haka ba ne ba? Amma dai haka Bahaushe yake, kuma kowanne babu wanda ya ci karo a cikin addini. To idan kuna so ku san cewa namiji bai dace ya gaida mace ba, akwai hadisi ingantacce. Ba wani mutum ya zo ya samu manzo Allah ya ce, "Manzo Allah, bari in ma sujjada." Sai annabi ya ce, "A'a, sadakata, da zan umarci wani saboda tsagwaron biyayya yewa wani sujjada, da na ce mace ta yi mijinta ne da sujjada da gaisuwa, wanne ne gaba?" Shi kasan jahili shine sarkin kansa. Kawai idan ya fahimci abu da aka si, kawai sai ya yaɗa wannan. Aunawa zami, sujjada fa shine ƙarshe, ko ba haka ba ne ba? Da Allah cewa la tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wa annal masajida, sai ce me? Lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Kaga sujjada babu wai kai wa wani sujjada, ba zai yi ba. Allah kadai ake wa sujjada, dan annabi da kansa cewa akai wasjud waqtarib. Ina fata an bayyana wannan. To amma annabi da ya tashi ba da misali, sai ba da misali da sujjada, domin ita ce ɗan adam ya me ma sujjada tukunna? Tafiyar ka gaba ɗaya fa zuwa ƙasa, kana zuwa ƙasan nan da goshinka da hancinka, me za ka yi? Ka tumurmusa shi a ƙasa a gaban Ubangiji. Shi yasa ake kiran sujjada ita ce al-khudu'u wa tadhallul lillahi azza wa jal, kaskantar da kai da tawalu'u na ƙarshe zuwa gaba. To manzo Allah ya ce da wacce zan bawa umarnin ta wani sujjada, zan bawa mace umarnin ta mijinta ne. Kenan me yasa annabi bai da ba da wannan umarnin ba? Saboda sujjada din haramun ne a haƙƙin miji. Ina ba ta bayyana wannan. Ba wani ɗan adam da yake.